Labarin Donald Trump ya yi barazanar kai harin soji Najeriya a yau ba sabon labari ba ne. Amma sai dai a wannan bidiyo za ka iya sanin wani ɓoyayyen al'amari wanda yake sabo a wurinka. Saboda saƙon Trump ga Najeriya kwata-kwata ba akan imani ba ne, akan ƙarfin iko ne. Menene dalili? Saboda a halin yanzu Amurka na fuskantar manya-manyan rigingimun tattalin arziki da yaƙe-yaƙe, tarin basussuka da karyewar kimar dala, faɗuwar izza da ƙarfin ikon Amurka a idanun duniya, da kuma mummunar firgicewa da Amurkan ta yi na ganin yadda ƙasashen BRICS irin su China ke ƙara yin ƙarfi a duniya da kuma sababbin alaƙoƙi da suke kullawa da ƙasashe musamman na Afirka. Sannan da matsin da shi Trump ɗin ke fuskanta a Amurka sanadiyar irin mawuyacin halin da yake ƙara jefa ƙasar ta Amurka a ciki. To amma me yasa Trump ya yi wa Najeriya wannan barazana a daidai wannan lokaci? Me Amurka take son cimmawa da hakan? Kuma me yasa ta zaɓi Najeriya domin cimma wannan manufa? Menene kuma zai faru a gaba bayan yin wannan barazana? Ku biyo ni cikin wannan bidiyo. A ranar 2 ga wannan wata na Nuwambar wannan shekara ta 2025, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kai harin soji Najeriya kan zargin kisan ta'addanci ga Kiristoci a ƙasar. Kuma da yawan 'yan Najeriya dariya suke yi ga wannan magana. Sai dai a ƙarƙashin sautin wannan murya akwai wani ɓoyayyen al'amari wanda iya adadin mutanen da suke sani a faɗin duniya iya girman darajar Amurka da za ta ci gaba da zuba a idanun duniya. Saboda a yau duniya na cike rikici, kulle-kulle da kwance-kwancen tuggu na siyasa da tattalin arziki. Amma suwaye ake amfani da su a cikin wannan fada, sannan suwaye suke amfana? Ƙarfin ikon duniya a yau yana sauya alƙibla daga Amurka zuwa ɓangaren ƙasashen BRICS, wato Brazil, Rasha, India, China, Afirka ta Kudu da ƙawayensu. Ƙawancen da ƙasashen yamma da Amurka ke yi da ƙasashen duniya kamar na Afirka shi ma yana samun tasgado, yayin da su kuma su China suke gina wani sabo. Hakan yasa addini ya ƙara zamowa sabon makamin Amurka domin taskace ƙarfin ikonta a faɗin duniya. Wannan shine bidiyon mu kashi na farko a wannan al'amari, kuma ba an yi shi ne domin ƙalubalantar wani addini ba, sai don fayyace yadda ake amfani da addini domin faɗan ƙarfin iko a duniyar jiya da yau. A ranar 31 ga watan Oktoban shekara ta 2025, Donald Trump ya sanar da cewa ƙasar Amurka ta saka Najeriya a cikin jerin sunayen ƙasashen duniya da ake take haƙoƙin addini. Ya yi gargaɗin cewa idan kisan Kiristoci a Najeriya bai tsaya nan take ba, ƙasar Amurka za ta kawo mummunan harin soji ƙasar, ko ta sama ko ta ƙasa, sannan za ta yanke tallafin da take baiwa Najeriya. Amma shin wannan mataki akan ceton 'yan Najeriya ne ko kuma akan matsayar Najeriya dangane da sabuwar alƙiblar duniya? Saboda wannan sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da gabashi da yammacin duniya ke nuna tsananin buƙatar su na neman yin ƙawance da Najeriya, sannan a tsakiyar lokacin da ƙasar ke fuskantar raɗe-raɗin juyin mulki daga sojoji. A baki, sanya ƙasashen duniya cikin wannan jerin sunaye na ƙasashe masu take haƙoƙin addinai domin ɗaukar mataki a kansu yayi kama da aikin jin ƙai. Amma sai dai makami ne na siyasa wanda Amurka ta ƙirƙira a shekara ta 1998 a ƙarƙashin dokar 'yancin addini ta duniya. Kuma hakan ya bawa Amurka damar hukunta duk wata ƙasa a duniya da sunan gyaran ɗabi'a. China, Iran, Pakistan, Rasha da makamantansu a kullum su suke cika shafukan wannan littafi. Najeriya ma ta shiga cikin jerin waɗannan sunaye a shekara ta 2020, sannan an cire ta a shekara ta 2021, sai kuma cikin wannan shekara ta 2025 da aka sake sanya sunanta. Ba wai saboda laifin da aka zarge ta da shi an daina aikatawa a ƙasar ba ne, sai dan yarjejeniyar siyasa tsakanin ƙasashen biyu ta sauya tsakanin waɗannan lokuta. Saboda a duk lokacin da wata ƙasa ta ƙalubalanci muradin Amurka ko kuma ta kusanci abokan hamayyarta, ɗaya daga cikin manyan dalilan hura wannan ƙasa wuta daga Amurka shine 'yancin addini. Wannan sako da Trump ya turo Najeriya ba wai ga iya Najeriya ba ne, sako ne da ya tura ga ƙasashen Afirka baki ɗaya da Amurkan ke rasa alaka da su, ga kuma ƙasashen BRICS da ke hamayya da shi cewa zai iya farmakar wannan ƙasa. Sannan da miliyoyin mabiyansa na addinin Kiristanci da ke Amurka da faɗin duniya da suka gina wata manufa guda ɗaya. Ita ce kare Kiristoci da ci gaba da ɗaukaka addinin Kiristanci a faɗin duniya, wanda hakan ya sa wasu ƙungiyoyi da ke kuwa ga duniya akan wannan manufa ke haɗa maƙudan kuɗaɗe daga tallafi. Shi kuma Trump yana amfani da wannan dama domin samun ƙarin magoya baya daga cikinsu, da kuma kautar da hankalin mutanen ƙasarsa da na duniya akan wata masifa da ya jawo ko ya sanya ƙasarsa a ciki dalilin wani sakaci. Saboda a halin yanzu Amurka ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa a duniya yawan bashi da ake binta, domin adadin kuɗin da ake binta sun kai kimanin dala tiriliyan 34 zuwa 35. Sannan ita ce ƙasa ta farko da ke cikin mafi yawan yaƙoƙi na ƙashin kai da na taimako, wanda hakan ne ke sanya ta asarar maƙudan kuɗaɗe.
Da tirsasa ta ciyo basussuka mabambanta. Darajar dalar Amurka a yau tana ta faman faɗuwa idan duniya sakamakon yawan takardun kuɗaɗen da ƙasar ke bugawa domin yin biyan bashi. Sannan da yawan canje-canjen tsare-tsaren kasuwanci a ƙasar da Trump ke yi, kamar ƙara haraji ga kayayyakin da ake shiga da su ƙasar, kamar kayan wuta da ƙarafa, motoci da kayan sawa, kayayyakin amfanin gida da sauransu. Uwa uba har da kayayyakin ƙasar irin su iPhones, kamar yadda waɗansu suke faɗa. Wanda waɗannan kayayyaki ana ƙera fasahar su ne a Amurka, sannan a ƙera jikinsu a China. Wannan haraji da Trump ya sanya wa ƙasashen da mafi yawansu abokan hamayyarsa ne ya sa kayayyakin amfani a ƙasar Amurka sun ƙara tsada. Sannan ya sanya tsoro a zukatan masu sanya hannun jari a Amurka da yawa saboda rashin tsayayyen tsarin kasuwanci a ƙasar. Waɗannan mabambantan abubuwa da ma wasu dalilan su suka fara karya darajar dala a idanun duniya. Wanda karyewar tata ma ya ƙara sa da yawan masu sanya hannun jari na duniya rage gudanar da hulɗar kasuwanci da dala saboda tsoron asarori. Yayin da waɗansu suke canza kuɗaɗen ajiyarsu daga dala zuwa kuɗaɗen wasu ƙasashe. Bugu da ƙari kuma, su ma ƙasashen BRICS suna ƙara ƙarfafa hulɗar kasuwancinsu da wasu ƙasashen duniya da kuɗaɗen ƙasarsu. Don haka kimar dala har yau take ƙara sauka, yayin da tattalin arzikin Amurka ke ƙara shiga mawuyacin hali. Saboda a tarihi, tun daga shekara ta 1970 zuwa yau, dala bata taɓa fuskantar faɗuwar daraja cikin watanni 6n farkon shekara kamar yadda ta fuskanta a wannan shekara ta 2025 ba. Domin kuwa kimar da ta faɗi a watanni 6n farkon wannan shekara da kaso 10.8. Kuma masana sun ce idan hakan ta ci gaba da faruwa na wani dogon lokaci, to mutuncin dala a idon duniya zai iya zama tarihi. Wannan tashin hankali da Trump da Amurka ke ciki shi yasa shi neman mafita ta kowace hanya. Me ya kamata su yi wanda za su jefi tsuntsaye da dama da dutse ɗaya kuma a lokaci guda? Su ɗauke hankalin duniya akan halin da Amurka ke ciki, sannan su yaƙi abokan hamayyarsu na faɗan ƙarfin iko da tattalin arziki. Najeriya, ƙasa mafi tarin al'umma a Afirka, mai tarin albarkatu, sannan rababbiya tsakanin manyan addinan duniya guda biyu, Musulunci da Kiristanci. Ga ta kuma ita ce shugabar ƙasashen Afirka na ECOWAS. Daɗin daɗawa kuma tana ƙara zurfafa alaƙarta da ƙasashen BRICS. Idan aka taɓa ta, dole za a razana ƙasashen Afirka da su ma suke zurfafa ƙawancensu da ƙasashen na BRICS. Saboda Amurka na buƙatar aiwatar da hakan domin tana rasa 'yan amshi da kuɗaɗen shiga daga Afirka. Haka zalika, taɓa Najeriya zai iya ɗauke hankalin duniya daga kan halin da Amurka take ciki. Sannan Amurka na iya raba ƙasar tare da kwashe ragowar abin da muke da shi. Tsuntsayen dai suna da yawa waɗanda Amurkan ke iya jifa da wannan ƙazafi. Don haka sai Amurka ta yi wani duba. A tarihin Afirka, ko mulkin mallakar da aka yi mata, yawanci da addini aka yi amfani, musamman Kiristanci. Kuma Najeriya ƙasa ce da ke da tarin mabiya addinin Musulunci da na Kiristanci. Trump kuma ya ci zaɓe ne ta hanyar amfani da mabiya addinin Kiristanci na Amurka saboda yawansu. Don haka addini shine makami mafi girma da ake amfani da shi domin isar da saƙon Allah da na shaiɗan, kuma a samu biyan buƙata daga kowanne. Hakan yasa Amurka ta yi amfani da ta'addancin da ke faruwa a Najeriya, wacce ita ce babbar mai ɗaukar nauyinsa a ƙasar. Kashe-kashen da ke ritsawa da duk wani ɗan Najeriya ba tare da duba zuwa ga addini ko kabilarsa ba. Amurka ta rufe idanunta ana kisan musulmai, sannan ta zargi gwamnatin Najeriya da zuba idanu yayin da ake kashe iya Kiristoci zalla. Saboda alƙalima sun riga sun nuna kaso mafi yawa na waɗanda ta'addancin ya ritsa da su a Najeriya musulmai ne. Domin alƙaliman hukumar Amurka ta kula da hulɗoɗin ƙasashen waje, wato Council on Foreign Relations, da kuma shirinta na tattara bayanan rikice-rikicen da suka faru da wuraren da suka faru, wato ACLED, duka sun nuna cewa tun daga shekara ta 2009 zuwa yau, sama da kaso 60 na mutanen da rikicin ta'addanci ya ritsa da su a arewacin Najeriya musulmai ne. Raguwar kaso 40 din kuma sun haɗa da Kiristoci, sauran addinai da kuma 'yan gargajiya marasa addinai. Boko Haram da ISWAP sun tashi coci-coci da masallatai daga Borno zuwa Zamfara, daga Sokoto zuwa Katsina, zuwa Kaduna, Kebbi, Yobe, Plateau, zuwa Benue, zuwa Neja. Alƙaliman ACLED sun ce kaso 70 na duk ta'addancin da aka yi a Najeriya an yi shi ne a yankin arewacin ƙasar. Sai dai kafafen yada labarai na Turawan Yamma a mafi yawan lokuta suna kururuta wa duniya iya ɓangaren da ya shafi Kiristoci ne, yayin da suke rufe ɓangaren musulmai. Saboda mafi yawan lokaci yayin da aka kashe musulmai suna cewa faɗan ƙabilanci ne a kanun labarunsu, yayin da kuma aka kashe Kiristoci su ce ta'addanci akan mabiya addini. Wannan ba iya Najeriya ba ne, haka na faruwa a duk faɗin duniya ne. Kuma Amurka bata taɓa sanya sunan wata ƙasa a duniya cikin wannan littafi na ƙasashen da ake cin zarafin addini a cikinsu ba, wanda kuma ya tabbata a zahiri ta yi ne domin kare mabiya wannan addini, sai domin kare muradanta na siyasa da ƙarfin ikonta. Saboda Da a ce Amurka na ɗaukar mataki na gaskiya, da yanzu ta daɗe da shafe taswirar ƙasar Isra'ila a doron ƙasa saboda irin ta'addancin kisan kiyashin da ta aikata a Falasɗin. Amurka na cin karanta babu babbaka ne domin ta mallaki manyan kafafen sadarwa na duniya a yau. Ita ce mai yanke hukuncin abin da duniya za ta sani da wanda bai kamata ta sani ba, wanda duniya za ta yarda da shi da wanda za ta karyata. To amma me yasa alaka ta ƙara rikicewa tsakanin Najeriya da Amurka? Daga shekara ta 2023 zuwa yau, an gudanar da zaɓuɓɓukan jin ra'ayin ƙasashen duniya akan rigingimun Falasɗin da Isra'ila sau shida. Najeriya ta dangwala ƙuri'ar zaɓe sau uku, kuma duka ta zaɓi tsayawa a matsayin wacce ba ta goyon bayan kowanne ɓangare ne. Hakan kuma ya matuƙar tunzura Amurka, saboda a wurinta tunda ba goyon bayan ta Najeriya ta yi ba, to ƙalubalantar ta yi saboda ta yi mata asarar ƙuri'a ɗaya. Sannan a wannan shekara ta 2025 an sake gudanar da taro a Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya halarci wannan taro, sannan ya ƙalubalanci Isra'ila da Amurka akan assasa wutar wannan rikici. Bayan nan kuma Najeriya na ta ƙara ƙulla sababbin hulɗoɗin kasuwanci da tsaro da ƙasashen China, India, Turkiya, Rasha da sauran ƙawayensu, waɗanda mafi yawansu kuma manyan abokan hamayyar Amurka ne. Waɗannan abubuwa na ɗaya daga cikin dalilan da suka haifar da barazanar da Trump ya yi ga Najeriya. Amma ba wai yayi ne domin addini ba, saboda akwai ƙasashe da dama a duniya irin su Ukraine, Poland, Isra'ila da Kiristoci suke fuskantar matsin lamba, amma har yau bai ɗauki irin wannan mataki a kansu ba. Sannan akwai ƙasashe da dama waɗanda su ma musulmai suka fuskanci irin waɗannan matsaloli kamar irin su Faransa, Isra'ila, Myanmar, amma su ma bai sanya su a cikin wannan baƙin littafi ba. Don haka Amurka na yin amfani da addini ne domin kare muradanta, kamar yadda Turawa suka yi a Afirka a lokacin mulkin mallaka a karnukan baya, kamar yadda kuma suka yi a Najeriya a lokacin yaƙin Biafra. To yanzu bayan faruwar wannan barazana ta Trump, me kuma zai faru a nan gaba? Idan kuna buƙatar kashi na biyu, ku rubuta "Allah ya tsare Najeriya" a sashin tsokaci da ke ƙasa. Sannan ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa kuma ku yaɗa shi zuwa abokanku. Ni dai suna na ɗan Afirka, an haife ni a Najeriya kuma ina alfahari da ƙasata Najeriya.